اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على فرجهم. To, ma'aziratan, kamar na yi muku, kamar na yi ba zata ko ina dan fito da wuri, mun tashi kaman 1 ko kamun 1 don su samu dama su ci gaba da shirye-shiryensu insha Allah. Za mu tashi faslun fi shurut tauba ko? Eh, faslun fi shurut tauba, fasali a cikin sharuɗan tuba. Muna magana akan tuba, ce ya kamata mutum ya zama ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki saboda abin da ya kasance ya aiwatar na munanan ayyuka. Kowa shi ya san me yake yi. Akwai wani mawaƙi ko wanda yake cewa ko gyara ya sani, ko bata ya sani. Wanda ya zama nasi, ya zama nasi. Duk abin da mutum yi ba daidai ba, ya san ba daidai ba. In kuma ya daidai, ya san ya yi daidai. In mutum ya yi, in Allah ya ma, duk ya sani. An lura ai. Kamar jiya muna magana da akwai wasu bayan Allah da suka ziyarce ni jiya, dubiya, ziyarar dubiya. To sai muka tada irin wannan taɗin da su haka, cewa mutane na koke-koke akan halin da aka tsinci kai a ciki na canji ne, na burkucewan al'amura. An ce Buhari ya zo, an yi wane ne, an wagwatsa tiya gas, an ce ba a so, abubuwa dai ga sanan da yawa. To sai an tunanin menene hanyar gyara, kuma ya za a yi a samu gyara. To ai ko bisa ka'ida Allah komai hannun mutum yake, ko mene ne Allah ta'ala ya tattara ya miƙa maka, har kai kanka, kai ma kana ga hannun kanka. Kawai ina za ka sa hannu Allah ya dafa maka, shi kenan, iyakan magana kenan. Lokacin da sarakunan musulunci ƙarƙashin jagorancin daular Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labar Hamati suka saki hanya, suka dinga yin wasu abubuwa wayanda suke na zargi, irin kaman bin ƙarfi, zalunci, hare-hare, abubuwa daban-daban. Sai Allah ta'ala sai ya zo da bulala wadda ta haɗa kowa, tun da dama ya ce wadda ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda in ta taso ba ta kan wanda suka jawo ta ba, ta kan haɗa har da kowa da kowa. Sai Allah ya zo da babbar bulala, sai Allah ya zo da bature. Ga mun har yanzu ƙarƙashin bulala bature, sakamakon ayyukan wa'ansu sai ya shafe mu. To in ka ga mutane suna cikin walwala suka koma cikin kunci, to su ne suka ja da kansu. In ka ga suna cikin kunci sun koma cikin walwala, to su ne suka yi makansu, sai Allah ya dafa musu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja mutane yanayin da suka samu kansu a ciki sai idan su ne suka canja. Mutane sun samu kansu bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo cikin izza da ɗaukaka da mutunci da aminci da zaman lafiya da wadata. Sarakunan wannan lokaci suka yi abin da suka yi, Allah ya canza musu da bature. Nan lura? To kama kama har ya zo kanmu yanzu, gashi mu aka zo kanmu da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu yanzu da jikoki za mu ce mu kuma gashi ga yadda muke. Kullum muna tunanin ina ne mafita, kuma ya za a yi a samu mafita, ya al'amura za su yi kyau. Sai kuma muna ƙara shiga cikin duhu, muna ganin mafitan ba cikin addinin Allah muke ganin fitan ba, muna ganin mafitan cikin rashin addini. Amma hatta ma siyasan da ake ana cewa ba ta da ba ruwanta da addini, kuma kar a alakanta siyasa da addini. Wato kullum ai nisa da Allah, kullum ai nisa da Allah. To sai ka gaya mata ina za a samu mafita. Saboda haka sai Allah ta'ala ya amfani da wannan azalimin mugu, sai amfani da Buhari. Kun ga halin da ya sa mutane ciki. In kana takaman za a yi sabon zaɓe, 'yan takara su kawo sauyi, duk ɗan takarar da aka ba Najeriya shekara 8 ya gyara ɓarnar Buhari bai iyawa. Ɓarnar Buhari kawai, kar ya ɗora tubali bisa tubali, a ɓarnan ya gyara ta.
Sannan in an gyara constitution, in zai zarce, to sannan ya fara gina tubali bisa tubali. Ba zai iya gyarawa ba. Mutane na ta koke an ƙwace masu kuɗi, an yi wane, an yi wane. Ya ce to wannan mutane, ni ba na so in ta faɗin magana sai wala Allah wasu su samu damuwa. In na faɗi magana sai mutane su samu damuwa, kuma shine hakikanin al'amari. Shi ka'idar gwamnati ba an sai da kuɗi. Dole gwamnati ya zama tana da kuɗi, kuma dole wannan abin da aka ce ɗin nan, maganan kuɗi ɗin nan, suka ce tax, haraji shine gwamnati. Ƙasashen Turai duk da haraji suke tafiya da gwamnati. Duk ƙasashen Turai da haraji suke tafiya da gwamnati. So dole ne abin da musamman ƙasar Faransa, renon Faransa, da ka je kamar ko Nijar na ka ga yadda ake tatsa talakawa. To bisa ka'idansu dole a taci kuɗi. Sai suka ce shi talaka sanuwar tatsa ce, kuma dole a tatsi nono kullum. Idan nonon ya ƙiya, a tatsi jini. Ka'idansu kenan. In nonon ya daina zuwa, a tatsi jini. Sai wani filosofa ɗinsu, babban mai irin masu tsara rubutu yadda ake tafiyar da gwamnati, munazzirun ake ce masu, munazzirun. Sai ce mene? Ya ce idan aka tatsa aka tatsa, nonon ya ƙare, jinin ma aka tatsa ya ƙi zuwa, to a rage yawan talakawan, saboda ke abin da kenan kuma ya isa. A rage yawan talakawan ta ina? A samu wata hanya a rage yawansu. Haka mafitanmu tana hannunmu ne, shi Allah ne zai dafa mana, saboda ya riga ya sa mana mafita. Kwanakin baya nake faɗin wannan ayan, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Mutum duniya da lahira bai da komai sai abin da ya makansa. Sai na kawo misali, na ce mutanen China da suka yi aiki, suka yi sa'ayi, ya suka zama? Shekara 40 da ta wuce, mutanen Iran da suka yi sa'ayi, ya suka zama? ‘Yantattu. Mutanen Najeriya daga shekara 40 zuwa yau, wanda ya san shekara 40 baya zuwa yau, me suka yi baya? Ba san ba su yi sa'ayi ba. Wanda ya sa'ayi bisa ka'ida Allah, wanda ya sa'ayi Allah zai sa hannu, ko shi musulmi ne, ko yana sallah ko ba ya sallah. Ka'ida ce, formula ce ta Allah. An lura ai. To kauce ma wannan formula faɗa cikin wahala ne. Ko mutum na sallah ko bai sallah, an yi formula Allah zai samu. To haka nan shi ma mutum makomarsa na hannunsa. In tansurullaha, aha, in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ba ku samu taimako ba, eh, to me yasa ba ku taimaki Allah ba? Ko shi zai taimake ku ba muƙabil? Ko abin nan, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, za mu nuna masa hanya, za mu buɗe masa ƙarin hanyoyi. Sai hanyoyin ba su buɗe ba, to wane ne laifin? Wane ne laifin? Allah ne? Ba su yi mujahada, ba su yi jihadi, ba su yi abin da ya kamata ba. Haka mu muna da mafita a hannunmu, shine wannan addini. Sannan muna da fikira sahihiya ta tsamar da al'umma, da makiya da masoya duk sun yarda cewa ita ce mafita. Saboda haka duk wannan hauragiyar mutanen nan duk suna hauragiya ne kawai. Kuma abin da suka gani na wannan hayya hayya a titi, ana ta abubuwa, farawa akai, wata rana an fara ba a bari. In an fara wata rana ba a bari, zai ci gaba ne kawai, kuma ba san inda zai tsaya ba. Ko dai a sa hankali da ilimi a kawo gyara, mutane su zama bayan addininsu, ko kuma a wayi gari hargitsi ya barke, mutane ba wanda ya san me ya kamata a yi, mai rabon ganin baɗi ya gani. Ka'ida Allah kenan, ita ce ka'ida Allah. Saka ko mutum bai sallah, in yayin kura zai ga natija.
Ko bai sallah, in yi yunkura sai Allah ya sa masa, saboda haka Allah ya ji ka'ida. To shikenan, mu ci gaba da karatu, mun shiga wani abu kuma daban.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To muka ce zakarna fil fasl as-sabiq arkana tauba, fasalin da ya gabata mun ambaci rukunan tuba. Wa sawfa nadhkuru shurut qubulaha. Don aka yi tuba din, to an karɓa? Kamar yadda muka ce nan, idan mutum yayi sallah, yayi alwala mai kyau, yayi sallah mai kyau, da sallar da yayi da abin da ke cikin littafi ba bambanci, to tambaya, an karɓa ko? Yawa, ya cika sharuɗa, to amma ya cika sharuɗin karɓa? To shine wannan abin da muke magana. To sai ce wa sanadhkuru shuruط qubuliha wa shurut kamaliha murattaban. To za mu kawo sharuɗan karɓa da sharuɗan kamala. Ce wannan sharuɗin kamala ne, ma'ana shi ke inganta tuba ɗin. In kai gida ka gama ba fenti, ya sunan shi? In ka ƙara masa fenti fa, kuma ya samu kamala ko? In kai babbar riga ba kwaɗo da linzami, ya sunanta? In kai kwaɗo da linzami fa, kuma ka inganta. To shi ne wannan da yake cewa wa nahnu nadhkuru fi hadha al-fasli al-kalam ash-sharifa li mawla al-mawali. Za mu faɗi zancen shugaban shugabanni, jagoran jagorori, Amirul Mu'minin alaihi salam, alladhi huwa fil waqi'i min jawami'il kalam. Wannan magana tasa ta dunkulalliyar magana ce mai faɗi, shine jawami'ul kalim, wato magana ya kuntuwa amma mai faɗi. Abin nan, wa min kalamil muluki wa mulukul kalam, gaji gobe da kirari. Sannan yana daga cikin zancen sarakuna, sarakunan magana, magana mai ma'ana. Ruwaya fi Nahjil Balagha, a cikin Nahjil Balagha, anna qailan qala bi hadrati alaihi salam. Imam Ali na zaune, sai wani ya ce astaghfirullah. Fa qala lahu, sai Imam Ali ce thakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi wabinka. Wato da kai da wanda ya zo duniya da wanda bai zo duk ɗaya ne. Wato ka dawo cikin hayyacinka, ka san abin da kake. Ka ɗauka kana nan ne, baka nan, kaman ba a yi ka ba ma. Shi da sakilatka ummuka. Atadari mal istighfar? Ka san ma'anar istighfari kuwa? Ka san ma'anar istighfari? Innal istighfara darajatul illiyin. Ita istighfari ko shi istighfari daraja ce ta illiyin, madaukaka. Wa huwa ismun waqi'un ala sittati ma'ani, yana kunshe da ma'ana shida. Astaghfirullah na kunshe da ma'ana shida. Awwalu hannadmu, mutum ya nadama kan abin da ya ji cewa me yasa yayi, dama ya sani bai yi ba. Can cikin zuciya ya riƙa jin me yasa yayi, dama ya sani bai yi ba. To shi kanshi wannan matsayi ne, domin wanda ya bauta ma Allah cikin nadama ya fi wanda shi bai saɓi Allah ya yi nadama ɗin ba, saboda wannan shi yanzu yaƙini ya samu, an lura. Amma ba an ba da permission ne na aje a saban ba sannan a yi nadama, ba haka ake nufi ba. Annadamu ala ma mada. Athani al'azmu ala tarkil audati ilaihi abada. Sannan mutum ya ɗaukan makansa ba zai sake aiwatar da wannan laifin ba, wannan laifin da har abada shi da shi faufau ba zai ƙara ba. Wasalisu, na uku, an tu'addi ilal makhluqina huquqahum. Sannan ka ba bayan Allah haƙoƙinsu. Wa ka riƙe masauran canji ko wa kuka yi kasuwanci bai ji daɗi ba, wa kai ma wa kan tauye ma haƙƙinsa a wurin aiki, wa kai ma alƙawari ka saba, bashin nawa ake binka, amana nawa ke hannunka, duk ka mayar ma mutane kayansu. Mutum na raye ka je ka same shi, in baya raye kuma baya da ɗan uwan da zaka danka masa cewa wannan haƙƙin wane ne, ko kuma a'a yana nan, in ka ce mashi ga kazanka, rigima za ta taso wadda tafi abin da ke hannunka. To wannan sai kai masa sadaka, ka nemi gafaran Allah, kai masa istighfari. Wannan shine. Sai ce to hukukul makhluqina ɗin nan sun hada hadda mutunci. Wa ka zaga, Wa ka ci mutuncinsa, wa kai maƙazafi, wa kai maƙage, wa kai mai yarfi, wa kai gibansa, wa kai maƙarya, wa ka ci da sunansa. Wannan ko matarka ce, an lura ai. Ba ita ne kusanci kenan ba, to ko matarka ce, ko kuma ita ko mijinta ne, dole ka mayar masa haƙƙinsa. Na mutuncin ma dole ka mayar masa. Ya za a mai da haƙƙin mutunci? Shine na yi maka ba daidai ba, ka yi min uzuri, ka yafe mani. In ya ce ya yafe, sai Allah ce ni ma na yafe. In bai ce ya yafe ba, to shi ma Allah yana na riƙe. Sai an tsaya gaban ahkamul hakimina, sai an tsaya kotun Allah. Hatta talqallaha subhana, har ka haɗu da Allah amlasa, wato kana mai amlasa. Akan ce yayi wanka yayi fes, ko a ce ya shafa mai jikinsa na suli suli, haka ne? Yau to shine ma'ana amlasa. Amlasa kama abu mai sulbi. Yau subul, yau sumul, ya danganta ga Hausan wasu wurare, kila ba ga suke faɗa ba. Sumul. To shine mutum ya wayi gari amlasa, inda yana da kirci yanzu ya warke. To shine amlasa, komai yayi daidai, wato fata ta koma lafiya. Laisa alaika tabi'a, ba wanda ke binka wani abu, ba wanda ke binka wani abu. Arrabi'u, na huɗu, an ta'amida ila kulli faridatin alayka dayya'taha fa tu'addi haqqaha. Sannan sai ka ƙoƙari duk wata farilla da ka san ka salwantar, kamar da tunda mutum ya balaga sallah nawa ya yada, to muƙaddara ma yana yin sallah, to akwai luwan da su ya san bai yi su daidai ba, saboda iliminsa bai kai na yi daidai din ba, ko sakacinsa, ko wasanni, ko wani abu mai kama da, ko wani abu mai ɗaukan hankali. To sai ƙoƙari ya rama wa'annan salloli din. In azumi ne shi ma haka nan, in zakka ce kila baya yi, ko humusi ke baya bayarwa, ko wani abu mai kama da haka, shi ma dai ya ƙoƙari haƙƙin Allah dai ya sauƙi. Wal khamis, na biyar, an ta'amida ila lahmi alladhi nabata ala suhuti. Sannan kan wannan naman jikin da yayi tofo da haram, ala suhuti haram, wanda naman da ya ci, jikin da ya ci haram, fatu zibahu bil ahzani, kazan na kai ta nuna damuwa har ƙarami. Damuwa na kawo ramewa, to kai ka damu har ƙarami, hatta tulsiqal jilda bil azmi, sai fata ta ɗamfara da menene, kashi, kwarangwal kenan ko? Wato mutum sai ya zama kwarangwal, kamar kwarangwal. Kaga ba hozun din kawai na damuwa kawai ba, a yana ma yana azumin muka, yana wasu ayyuka masu wahala na addini wanda za su sa shi zufa da abin nan har ya rami, har mutane su ce kai wani kamar an raba shi biyu an bar rabi, ko ba lura ba? Yauwa, ji ne. Wayan sha'a bainahuma lahamun jadid, daga baya sai sabon nama ya tofo. Wasadisu, na shida, an tudhibal jisma alama ta'a. Sannan shi jikin da ka jiyar da shi daɗin sabo, to yanzu kuma ka jiyar da shi wahala ta wannan ibadat, kai ibadodi, ka ɗanɗana ma jikinka, kama azaqtahu halawatal ma'asiya, kamar yadda ka ɗanɗana masa daɗin sabo. Fa inda zalika taqulu astaghfirullah, to sannan sai ka ce astaghfirullah. To tambaya, man yutiqu zalika? Wa zai iya wannan? Mai himma, mai rabo, ko tunda ba an makara ba ne. Wanda ke da himma, yake da rabo, kuma ya san cewa wannan magana gaskiya ce, shine hankalinsa zai tashi nema makansa mafita. Shine yashtamilu hadha alhadith sharif ala rukunaini. Saboda haka hadisin nan ya ƙunshi rukunai da muka faɗa guda biyu min arkanin taubati, daga rukunan tuba. Kuma annadamatu shine na farko nadama, wal azmu, da kuma niyya alal audati, ko ala al'audati, haka ne ya kamata ya ce ala adamil audati kenan ko? Eh, bisa rashin koma ma laifi. Eh, ya sa maka nan ko? Wato ni babu a nan. Eh, ala adamil audati wa ala shartain muhimmaini lil qabul. Sannan sai sharuɗan kamala wanda su ne sharuɗan karɓar aiki.
Wanne ne abin da ya ce? Irja'u huquqil makhluqi ila ahliha, kamar da masu haƙi haƙƙinsu na kuɗi da na mutunci. Ya lura ai. Warad huquqil khaliq lillah, a maida ma Allah haƙƙinsa subhana. Wala tuqbalu tawbatu min al-insani bi qawli astaghfirullah. Kawai mutum ya ce astaghfirullah, lalle ba za a karɓa ba. Haka imamu ya ce nan, ba za a karɓi tubansa ba dan ya ce astaghfirullah, astaghfirullah. Inna al insani ta'ibi ay yarudda kullama akhadahu min an-nas. Dole mutum ya ƙoƙari ya maida ma mutane abin da ya karɓa a hannunsu ba kan gaskiya ba. Shi mutum mai tuba dole ya wannan. Min duni haqqin, ba tare da haƙi ba, ba tare da haƙi ba, kamar rashawa, kamar cin hanci. Ko da ke da yaushe ne muke magana da yan uwan bayan sallah, yake cewa wai ana faɗa da yaƙi da cin hanci. Yan sanda kullum kaji a cikin rediyo ana magana yan sanda na cin hanci, soja na cin hanci, ba a baka haƙi sai kana da a ofis ka, haka kullum kaji ana tafa faɗa. To tabbas cin hanci haramun ne, kuma ya saba ma al-akhlaq. Ko da mutum ba ma abocin addini ba ne, akwai wasu ɗabi'u da aka san mutum da shi, da wayannan ɗabi'u din. To ya saba ma addini, ya saba ma kyawawan ɗabi'u. To amma ɗan sanda mutum ne, ba ina kare shi ba ne, kuma ba na ce halal ba ne, ba halal ba ne cin hanci, haramun ne, haramun ne. Ba ina kare ɗan sanda ba ne, ba ina kare ma'aikacin ofis ba ne, ba kare su nake ba, da su mutane ne su. Na farko suna da iyaye, suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da wanda ya rataya a wuyansu. Yau shekara 5 ko 6 albashinsu yana tsaye wuri ɗaya, farashi ya kewaye shi har yawo kwana. Haka ne ko haka ba ne? Farashi ya kera albashin har yawo kwana, wani ma har ya lunka sau biyu. Inda aka ce mai da albashin darakta yanzu bai iya sayan buhun shinkafa ta dafawa da buhun shinkafa tuwo da man walga. Darakta level 17 ba zai iya saya ba. Ina magi, ina kuɗin makaranta, ina kuɗin zuwa asibiti, ina kuɗin haya, ina tufafi, ina ihsani da kyautata ma dangi da yan uwa. Sai aka ce kuma kada ya ci hanci. To me zai ci? Ya ci goshi ko ya ci ƙeya? A tambaya nake ai. Ya ci goshi, ya ci goshi ko ya ci ƙeya? Ya ci hanci har ya lashe majina. A to ya zai? In ya zo makare wurin aiki a bashi kware, in ya sakaci a kore shi, ba fansho ba gratuity. To sai ya ci mene? Karfa aje a ce na halatta cin hanci, ba na halasta ba ne, haram ne, amma ina mafita to? Ina mafita? Dole a samu mafita. In ba a samu mafita ba dole hatta adalci, kamar da ke faɗa mai, hatta adalci yana hannunka ne, kai ne za ka yi adalci. In ba ka yi adalci ba Allah zai shigo ya yi. Kai aka ce ka yi. Kai adalci a gidanka, kai adalci wanda suke ƙarƙashinka, kai adalci a kai adalci. In ba ka yi adalci gidanka ba to Allah zai shigo ya yi. Ka samu ɗanka ya bijire, ko ta mata ka tafi ƙarfinka, ko ka samu mai ɗauke-ɗauke, saboda ba ka yi adalci ba, sai Allah ya shigo da kansa ya adalci. Ko ba lura ba? To haka kuma wurin aiki, haka kurin komi, ko ka yadda aka ce daidai, ko ka ga yadda baka so, adalcin Allah ya shigo shi da kansa. Allah sauke. To sai ke cewa inna alal insani ko at-ta'ibi an yarudda kullama akhadahu min an-nasi min duni haqqin ila ashabi, wa idha wajada huquqan ukhra lin-nas, in ya samu wasu haƙoƙin na mutane fi zimmati a wuyansa, cewa akwai wasu haƙoƙin mutane, wastata'a ay yu'addiha ila ashabi, ya samu daman ba kowa haƙƙinsa, kai wani ga haƙƙin, kai wani ga haƙƙinka. Aw ya taluba samaha minhum, ko in bai iya ba su ya nemi yafiyarsu su yafe masa. Yajibu Allah ya tawana fi zalika, lalle mutum bai kamata ya jinkiri, bai kamata ya riƙa shawara ba, ya riƙa shawarwari, ko in yi ko kar in yi, ko in mayar ko kai in mayar.
Ko in nemi afuwa ko kar in nema. Lalle bai kamata mutum ya tsaya shawarwari ba, saboda bai san cikin shawar kamun ya yanke shawara mutuwa ta rutsa da shi. Shikenan. Wa an yaqdi kull al-fara'id al-ilahiyya wa yu'addiha aw yu'addiha, ya rama farillolin Allah ko kuma ya tsayu da farillolin Allah da suke wuyansa wanda ya kasa. Wa idza ta'azzara alaihi injazu zalika, in wannan ya gagara cewa ba zai iya yin haka ba, addal miqdar al-maysura minhu, to sai ba da abin da ya sawaka, sai abin da ya sawaka. In ya gagara ka mai da ruka, mai da abin da ya sawaka. Akwai wani babban jami'in gwamnati kwanan ake ban labarinsa, wai ya yi wasiya, ba da lafiya, sai ce ma iyalinsa, ya rubuta ce iyalinsa, duk abin da kuka gani nan gidan nan da wannan motocin da wannan kaza da duk ya faɗa, ya ce in na mutu duk mai dama gwamnati, ba nawa ba ne, ba nawa ba ne, duk mai dama gwamnati. To din haka kuwa aka yi, da ya mutum kuma suka tattara suka kai rubuci cewa to kaza da kaza da kaza da kaza da kaza duk gashi gashi da sauransu. To su ma'aikatar sai suka ce to ai mun ka sashe ɗauka, me yasa bai maido ba, ku tai can ku karata, duk da kun fara ci ku je ku karasa. Ba su dai karɓi kuɗin ba, ban san kuma da ko ya suka yi ba, sun yi gini sun rufe ne ko sun watsar da Allahu alam. To ka gani shi ne. وليعلم أن لكل هذه الحقوق أصحاب سيطالبونه بها في النشأة الأخرى. Abin da kamata mutum ya sani, ya san cewa lalle wa'annan haƙoƙin ko mun kankanta su, masu so za su ce a ba su gobe kiyama, za su ce a ba su abun su bi a shaqqil ahwali, kuma cikin halin wahala. Nan cikin girma da arziki ana iya, amma can ba girma ba arziki. Sai da Fatima salamullahi alaiha, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana kwance ba lafiya, ta ce baba ba na iya rabuwa da kai, amma kuma gashi ba makawa sai mun rabu, ina za mu haɗu? Ya ce ina nan bisa tozon jahannama. Ta ce ya abati, ai wuta haramun ce a kanka, ya za? Ya ce al'umma ta nake so in ga wuce wasu.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan kwalbatin wuta ya wuce. Wannan kuma abu ne wanda Allah ya ɗauka wa kansa. Ci to nan zan je in tsaya, nan zaki same ni. Ta ce to in ban ganka nan ba, ya ce ka je wurin kadarku gada kwalbatin na bakwai, ina nan zai. Ta ce me kake nan wurin? Ya ce ina sasanta azzalumi da wanda aka zalunta, ina shiga tsakani.
Muhammad wa ali Muhammad.
In ban ganka nan ba, ya ce ki same ni akan siradi. In ban same ka nan ba, ki same ni wurin ceto. An tsatsallake siradin, yanzu wa zai shiga, wa zai je bursuna ya dawo, wa zai wuce kai tsaye, wane ne aikinsa bai kai ba in tsaya masa? To ka gani ba. Walaysa lahu fi dhalika al'alami wasila li ada'i hadhihi al-huquq, kuma bai da hanyar da zai biya wannan haƙoƙin a can, bai da hanya, ba hanya. To ta ina ya dawo ya nemi wasu kuɗin ya maida, ko ya dawo ya roƙi gafara? Babu, ba wata hanya kuma. Illa an ya tahammala dhunubal akhirin. To hanya ƙwaya ɗaya ce, shine sai a ɗebo laifukan mutane a lafta ma mutum daidai abin da su kuma suka yi na laifi, sai a ɗebo sai a lafta masa, a ɗebe ladarsa a ba su, a ɗebo laifinsa a lafta, laifinsu a lafta masa. Wai da fa ilaihim a'malahu alhasana, a kwashe aikinsa baki ɗaya a bayar. Wannan fa in an yi sa'a aikin yayi. Wani misali da nakan yawan bayarwa cewa idan mutum Allah ya kaddara masa zai shekara 60, to shekara 20 barci yake, shekara 20 ya balaga bai san abin da yake ba, saura shekara 20. Domin baccin awa 8 so uku nawa kenan? 24. Lafiyayyen mutum yana Baccin awa 8 ne a tsakanin dare da rana, sauran awoyin 16 zai ta hidimominsa ne. To 8 so 3, wato ma'ana duk cikin kwana 3 kwana 1 bacci mutum yake. Duk cikin kwana 3 to awa 24 mutum barci yake, ba a rubuta masa lada ba zunubi. Kamun ya balaga shekara 14 15 bai san abin da yake ba. In ma ya balaga kamun ya san muhimmancin abin da ya hau kansa, lokaci ya zurara. Kila sai kila ya balaga da shekara 16 ko 17, saura shekara 4 ko 3. Shekara 4 ko 3 nan ne zai dan koyi dan abin da ya koya, ya dan tsayi da abin da zai iya tsayuwa da shi. Haka ne? To kaga shekara 40 ta tafi, 40 ta tafi, saura nawa cikin 60? To ciki ne mutum zai samu ya ɗanyi abin da ya yi, ya ɗan samu ya ɗan jajjefa ya jajjefa. To shi ma wannan da ya jajjefan, in aka je sai a tantance wanne ne ya yi, wanne ne bai yi ba, wane aka ɓata, wane aka yi. Kamar jefa ƙuri'a, in aka jefa ƙuri'a ba ana tantancewa ba, a ciccire ƙuri'a wadda ta lalace, sannan a ƙirga wadda ta yi, ko ba haka ba ne? Yawwa. To wanne ne aikin da ya yi, wanne ne aikin da bai ba? A cire wanda bai ba a wurgar, a ɗauki wanda ya yi. Sannan a ce ina masu haƙoƙa, ko zo a baku. Sannan masu haƙoƙa sai zo sai a ɗauki haƙoƙin mutane a basu cikin wanda ya yi. To wanda ya rage shine faman abin nan, faman saqulat fa amma man saqulat mawazinu, to sai a je a auna a gani in ya isa ya ji. Wannan ka rinjaye mai yana da muhimmanci, rinjayen ko da kaman ƙwaran gashin gira ya rinjayi wannan, to shikenan mutum ya haye. Allah cewa ba cewa sai ya lunka ba, in dai ya nauyi ya zama ya rinjayi mummuna da kaman ƙwayan gashi, to shi za a auna. Fa amma man saqula mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, wal iyad billah. To sannan sai mutum ya tafi inda ya dace da shi. Malam, baka da lokaci, ya kamata ka yi abin da ya kamata kamun lokaci ya kubuce. So wannan shekaru 20 ɗin da su yanzu su ne kawai suka rage maka yanzu, in sun kai su kaɗai suka saura. In za ka yi, ka yi. In za ka tsaya sai gobe sai jibi su zo su wuce. Ga Rajab nan ya zo dai, abin nan watan cika mudu, ya kamata mutum ya ɗan yi katabus ko kaka. Wai da fawa ilaihim amalahu alhasana, ya ba su ayyukan sa na gari, fa yasiru hina zaka ajizan, daga nan kuma sai koma ya gajiya, wa shaqiyan, ya tabi, wala yamliku tariqan lil khalas, ba kuma hanyar bi a fita, wa malja'an lil istikhlas, ba hanyar da za a bi a tsamo shi kuma. Laifinsa ya ci shi ma'ana ko yawa laifinsa ya ci shi. Wanda zai yi belin ɗinka ya zama shi ke ƙaraka ko yawwa, wanda zai belin ɗinka ya tsamo ka zai zama shi kai shi kai ƙaraka, ai kaga sai abin da hali yayi. To shine abin da ke faruwa. Ayyuhal aziz, ya kai wannan aziz wanda nake ji da shi, iyyaka an tasmaha lishaitan, ka shedinka ka barwa shaiɗan, wa nafsul amara, da wannan ran taka wadda take umarni da mummuna, bil haymanata alaika, su yi tasiri a kanka. Sake-saken zuciyarka ba daidai bane. Abinda shaiɗan ke ce maka daidai ne ba daidai bane. Sai in ka sa shi bisa ma'aunin shari'a yayi daidai. In ya hau bisa ma'aunin shari'a to yayi daidai, in bai hau ma'aunin shari'a ba bai daidai ba. An lura ai. Kar ka bar shaiɗan ya haimana. Wal waswasati fi qalbika, wannan waswasin da kake a zuciyarka ba daidai bane. Fa yusawwirani lakal amal al amaliyal jasima wa shaqa. Waswasi da tunani yana suranta maka wannan maganar da aka yi gaskiya ce amma da wahala. To shaiɗan ne. Wannan maganar gaskiya ce amma da wahala, to shaiɗan kenan, shaiɗan ya zo. Wan nafsul amara, da kuma rai wata ke mai na kuma bai ko wai sarrafa ka an tauba, sai su sanya ya zama kayi jinkiri daga tuba din. In kuma kai jinkiri daga tuba, lokaci na iya kurewa, shikenan. Dama kullum dai lokacin ya gure ne ba. Shine ilam bi anna injaza shay'il qalil, ka sani cewa zartar da koyin abu ko mun kankantan sa min hadhihi al-umur, a cikin abubuwan da aka zana, Ya kuna afdala, yafi da babu gara ba daɗi, da ba ko kaɗan gara kaɗan. To shine abin da yake cewa nan, gara kaɗan. Wala tay'as min rahmatillahi wa lutfi, kar ka taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah, kar ka taɓa ɗauka Allah ba zai yafe maka ba ko ba zai ji da kai ba. Don shi wannan jarima ne, babban laifi ne. Daga cikin kaba'ir akwai yanke ƙauna daga rahamar Allah. Abinda kake cewa cikin zuciyarka shine Allah bai iyawa, ko kuma a'a, kafi ƙarfin Allah, laifinka yafi ƙarfin Allah ya yafi shi. Abinda kake cewa kenan. To kuma wani yafi komai zama laifi. Hatta wa in kana alayka salatun kathiratun wa siyam, ko da ana bin ka salloli da yawa da azummuka duk baka yi ba, wa kafaratun adida, da kafarorin da suka hau kanka duk baka yi ba, wa huquq ilahiyya kathira, haƙoƙin Allah masu yawa, wa dhunubun mutarakiba, zunubai wani bisa wani, wani bisa wani, wa huququn nas la tu'addu, haƙoƙin mutanen da ba su ƙididduguwa, shi kansa bai san iyaka haƙoƙin mutane a kansa ba. Wani alƙali ne mai shari'a. To farko farkon wannan naira 20 'yan Murtala ake jaho yau, to shikenan sai ya zaro, sai mutumin ya zaro naira 10 ja irin wannan lokaci, wancan lokaci, sai ya ba alƙali. Sai ce, "Wannan abin zaka bani ni da ke bakin wuta? Idan tura ni ciki, tun kuɗa ni ciki, me zai hana su kai ko naira 20?" Ya zaro guda ya ƙara bashi, ya ce, "Ka gani, sai in shiga da hujja." Baka wai mutum ya san da kansa, ya san ba daidai yake ba, ya san ba daidai yake ba. A ida tun kuɗa shi ciki. To ko da wannan ne, in ya koma wurin Allah sai Allah ya karɓe shi. Ina ruwan Allah? Ko wannan ne sai Allah ya karɓe shi, ko wannan ne. To shi ne ya ce wal khataya la tuhsa, ko kana da kurakuran da ba su ƙididdiguwa, to kar ka yanke ƙauna, don yanke ƙaunan ya fi zama laifi. Yawa, li'anna al-haqq al-muta'ali, don Allah madaukakin sarki, yusahilu alayka tariqa inda ma taqum bi khatawatin mustata'a, lokacin da zaka yi yunkuri kai abin da ya kamata ko kaka, to sai Allah ya kasance tare da kai. Ladaika fi ittijahihi, ta hanyar da zaka fuskance shi, wa yahdika sabilan najati, ya kai ka mahallin tsira. Wa'alam bi anna al-ya'sa min rahmatillah wa min rahmatil haqq, ka sani cewa yanke ƙauna daga rahaman Allah min a'azami dhunub, yana da cikin manyan zunubai. Wala azunnu anna hunaka dhanbun aswa wa ashad ta'thiran fi nafsi min al-qunuti min rahmatillah. Imam ya ce ba na zaton akwai wani laifi mafi muni da tsananin tasiri ga rai irin yanke ƙauna da fidda rai. Ne riƙa ganin abu bai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Malam, babu mustahili sai abin da dama ba a kaddara yiwu ba. Ba mustahili, ba wani abu mustahili, ba wani abu bai yiwuwa, ba shi wannan abu. Sai dai ko dama ba a taɓa yin shi ba, ko kuma Allah ya rubuta dama ba zai yiwu ba. Al misali, mutum ya yi madubin, ba ana akwai madubin hango taurari ba? To yanzu sai ya yi madubin hango kabari, ya ga azaba kabari, ya ga mala'iku. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma Imamu Ali alayhi salam abin da ke cewa lawubta gabna adama ma wara al'arshi lana lahu, irin capacity da kudura da Allah ya gina a cikin jikin mutum, da zai yunkuri ya tashi zuwa ya wuce al'arshi, to zai iya. Allah ya gina kudura.
Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Allah ya gina kudura cikin jikin mutum ta inda yake idan yana so ya je gaba da al'arshi zai iya zuwa. Masu zuwa Marikh, wurin tauraruwa da wata da sauransu, ba mutane ba ne? Ko sallah ba su in ka akwai mutanen can, in kai magana Allah sai su kyalkace da dariya, ga wawa. Amma suna iya sun je cikin wata suna tada gumbuna saboda capacity da iko da Allah ya sa. To in haka ne, me ko zai sanya ba za ka iya cimma wannan abin da ake magana ba, tunda har za ka iya zuwa cikin wata? Ba naci ba ne? Naci ne mutum ya yi, wanda ya yi ƙwallon tarki sai da ya so 999 sai na 1000 ya dace.
Aka ce ka cika naciya. Ya ce saboda duk sadda na yi na ɗaya ya lalace, sai in ƙara koyon ilimi. In ne na biyu, sai in ji na wuce gaba. In ne na uku, sai ilimin baya sai ya amfani ni. In ne na huɗu, sai haka. Sai da ya zo na 1000, sai fitila ta kama. Kuma ƙarshe ta zama ita ce ajalinsa, amma ga tana amfana 'yan adam. An lura ai wanda ya yi Ford, akwai wata mota Ford, wani kamfani a America Ford, ta shahara ko sosai, manyan motoci da na alfarma. To shi wannan wanda ya Ford din, shi ya kasance ma'aikaci ne, albashinsa na shekaru ya tara yana gini. Mutane na makwabta na leƙwa suna masa dariya, ya samu lalura hankali, ya ta kwakwalwarsa ta tabu. Ya haɗa wannan ya ne, yana ce masu wata rana sai kun ganni ina tafiya nan wurin hayaki na tashi sama. To ba fetur ɗin ma lokacin ba shi, sai kun gani. Sai ya tabu, mahaukaci ne. Ya tara, ya tara, ya yi abin nan ta da farko, ya kik ɗin farko, kiki kiki, sai mota ta kama da wuta. Kuma ya zo ritaya, kuma an sallame shi daga aiki, sai koma sai da jarida, ya sake tara kuɗin, matar shi ta taimaka mashi suka kera mota. Ranar ya ce za a zo a yi kwamishin, mutane su zo su gani. Sai gashi bisa mota, kiki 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 kiki, yana tafiya cikin Jigawa, cikin yashi da rairayi yana tafiya. Sai mutane na tafi, sai kowa na zuwa a koya mishi, sai kuma oda, sai ga nan da nan sai ododin motoci. Kamun ka ce bene ne ya zama kamfani, duk duniya ba kamfanin mota kamar sa. To idan mutum zai nace har ya cimma muradinsa irin wannan, to a kuma abin da ya shafi tsiransa na gobe kiyama ba. Yauwa, shi dai ce maka baka iya ko da wahala, to yana rudanka ne. To fa inna zalama damisa, duhu mai duhu, duhu mai duhu, zalam duhu, kwaman duhu wanda aka saba da shi. Addamisa fa, yawwa, mai muni, duhu mai muni. Idza ghashiya qalbal insan, in ya rufe zuciyar mutum, al-ya'is mai yanke ƙauna, mirnar rahmatil ilahiyya, daga rahaman Allah, lama amkana islahuhu, ba zai yi ta gyaru ba. Malam yana ba mu labari, hafizahullah, ya ce sun zanna kurkuku da wani mutum bai hudi, kaman bai hude ne. To sai shi suna magana da shi, sai yana kwatanta masa yadda zai jawo hankalinsa zuwa ga addinin musulunci. Ce ka ɗauka wani mutum ne shekara 1400 da suka wuce, shi ya assasa wani abu shi kaɗai, aka wayi gari yanzu wannan mutum sun zama biliyan kaza akan wannan abun, kuma ba taɓa cin gyaransa ba. Ta ya ce mai sai bayanai na hankali wanda zai gane, ya tabbata Muhammadu manzon Allah ne.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ce ina kiran ka to ka musulunta. Sai ce to lalle addinin nan ba kamar shi, ai kaza ai kaza, ai dai yayi yabo ga addinin musulunci. Yace amma ni na san dan wuta ne ni, ban san iyakar mutanen da na kashe ba, yanzu ma in na fita na akwai kwangilan kisan wani yana hannu, gaskiya ba zan iya ba. Ka gani malam, in kalla bar rana ala qulubi ma kanu yakasubuna, in zuciya ta lulluɓe da laifuka ba ta iya tuba, ba ma ta ganin laifi take gani take daidai take, yanka ihu yuhu sai shi arne sai shi kaza kaza da sauransu. Wa gaskiya ba ya sallah, ba ya salati, ba ya cin tuwon mai sallah, kowa ka suke kirari ba, ƴaƴan masallata masallata suka haife su, amma yanzu ya zama wani abu daban. Kuma ya je wurin farautan gada ko barewa a kashe shi shikenan, saboda zuciya ta riga ta tsatsa ta lalace, bai ma tunanin laifi yake ko ba daidai yake ba. To shine lama amkana islahuhu, to wannan bai gyaruwa, wala tahawwala ila dagiya, to kuma zai koma dagutu. To kaji ta inda ake samun dawagitai masu shishigi. La yujadu sabilu lil haymanata alaihi, ba yadda za a shawo kansa, ba zai yiwu ba. Fa iyyaka an tagafala min rahmatil haqqi azza wa jalla, ka shedinka kar ka sake ka gafala daga rahaman Allah azza wa jalla. Wa iyyaka an tasta'zima dhunuba, ka shedinka ka ga girman laifukanka. In ka ga girman laifukanka, ka dibi girman rahaman Allah. Kafa bika izzan An takuna li kafa bika izzan an akuna laka abdan, wa kafa bika menene izzan an akuna laka abdan. Imam Ali alayhi salam ya ishe ni abun alfahari in zama bawanka, ya ishe ni abun alfahari wato ainihin zama ni bawa ne gare ka. To ka gani wannan bai kamata yana cikin mafatihu ƙarshen ƙarshe ƙarshen wajejen watan Rajab yadda nake zato, amma sai an bincika. Inna rahmatal haqqi subhana a'azama wa awsa'a min kulli shay'in. Rahama Allah ta fi girma, ta fi yalwa daga komai da komai. Nisfu baiti sha'ri, shirin kai wani akwai baiti akan masa abinda ake ce ma sadar da ajus. In ka karanta baiti dan wannan yankin shine sadar, wannan shine ajus, abin da ya kare da shi shine kafiya ko yau. To nan sai ya ce abin nan nisfu baiti sha'r. Inna ata al-haqqi ghayra mashrudin bi qabiliyati al-mu'ta ilayhi. Ita baiwa Allah ba ta la'akari da capacity mai ɗaukar ta. In Allah ta shi maka baiwa, kai kanka zaka rasa me yake faruwa. Zai maka baiwa da kai kanka baka san me ke faruwa ba. Kawai kana ganin ga kana ta wadaka cikin neman Allah da rahamansa. Karbuwa ne, wata wadata ce, wata ɗaukaka zai wani mini, duk wani abu mai wahala Allah ya hore maka shi, ya sauƙaƙe maka, kaga shi ne da sauransu abubuwa daban-daban. So ba yana nufin kamar in ka cika bokiti, ai capacity din bokiti shi in ya ɗauka, in ya cika ya zo baki ba shikenan ba. Yau to shi Allah ta'ala zai cika kuma ya san inda zai zuba. In bokiti ya zuba akwai inda za a, in bokiti ya cika akwai inda za a zuba. To shi Allah ya san in ya cika inda za a zuba. Shine ma'anan wannan, shine ma'anan baiwan Allah ba ta la'akari da mai karɓar baiwa ɗin, yana zuba baiwansa ne zubawa kawai. Ya gani? To shine ma za kun tafi badal amr. Yawwa, sai ce to kai ɗin nan can da ya kake fi badal amr, farkon ka kai ya kake? Kun tafi ga yahil adami, ai kana cikin gayahibil adami, dufai, ba duhu ɗaya ba, dufai, gaihabu duhu, gayahib dufai na rashi. Tana yiwa nan cikinmu akwai wanda Allah ta'ala ya kaddara ma daga nan zuwa shekara 2, 3, 4, 5 zai haihu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba ɗaya ba biyu ba uku ba, nan da shekara 3, 4, 5 zai haihu. Ina alamun wannan ɗan? Amma yana nan ko baya nan? Yana nan. A ina? Cikin ilimin Allah. Yana nan cikin ilimin Allah, yana nan. Sai Allah ta'ala komi nashi is calculated. Ba zai yake calculate, ya riga ya gama. Idan ka ba injiniya fili ka ce injiniya zana mana gida, to shi injiniya in yi kalli filin, kamun ya zana bisa takarda sai ya shigo cikin ƙwaƙwalwa, sannan ya zo bisa takarda, sannan magini ya gan shi bisa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, cikin ilimin Allah kana nan, amma ina? To sannan sai ya wanzar da mutum, ya bi abin da ake ce ma abin nan wasila, wasa'il, ta hanyar mahaifi, mahaifiya, haka kuma shi kenan gashi nan kuma dai gashi yanzu gashi kuma. To wannan kenan. Shine ce ai kana cikin gayahib ne, wala tujadu fikal qabiliya wal ahliya, baka da qabiliya. Shi kamar shine capacity din ko qabiliya da ahliya. Ka cancanta ne dama Allah ya fito da kai, dama ka cancanta. Kuka yi magana yaushe, aka bashi cin hanci nawa? Baka cancanta ba, baka da ahaliya, baka da qabiliya. Yani walakin alhaqqa jalla wa ala, amma Allah madaukin sarki kad wahabaka ni'matul wujud, ya baka ni'imar samuwa. Yanzu kai samamme ne, wannan ni'ima ne, samuwa ni'ima ce. Domin ko minti ɗaya aka ƙara maka zaka ƙara yin wani aiki wanda zai kai ka gaba. Minti ɗaya in aka ƙara minti ɗaya kai astaghfirullah ba, ko kace Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ko
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda ka samuwa ni'ima ce. Wa kamalatihi, da kamalansa. Wa basada ma'idatin ni'amil la mahduda, ya shimfiɗa maka madurgujin da baya da iyaka. Allah mahdud, maras iyaka. Waiwaya baya ka ga daga inda ka taho. Yaushe ka rasa abinci, yaushe ka rasa abin sha, yaushe ka rasa sutura, yaushe hankalinka ya ɓace, yaushe ka rasa gani, yaushe ka rasa ji, yaushe Allah ya barka da kanka. Waiwaya baya ka ga shekarun baya zuwa yanzu ka gani yaushe Allah ya barka da kanka. To shine ni'imomi Allah mahaduda. War rahmatul la mutanahiya, da rahama Allah mutanahiya wadda ba ta karewa, wadda ba ta karewa. Kamar mutum yana musulmi, ya shaida la ilaha illa Muhammadu rasulullah, yana bin wata mazhaba cikin mazhabobin musulmi, sai Allah ya mai gamu da katar sai ya fada mazhaban iyalan gidan annabi. To nawa ka ba da ka samu wannan rahama? Kai kadai ne? Me yasa aka yi maka tawfiki da wannan? To ni'ima ne, ganin daman Allah ne. An lura ai. Haka kuma hatta shi kanshi musuluncin, lokacin da musulunci ya zo a nan nahiyarmu, ya iske mutane ba su da addini, ana ce musu maguzawa, suna addinin gargajiya. Wayansu suka karɓa, wayansu ba su karɓa ba. Wayanda suka karɓa ɗin nan mu ne jikokinsu yanzu, wanda ba su karɓa ba jikokinsu na yanzu maguzawa ne. To wace dubara kai ka biyo tsatsan mai imani? Nawa ka biya? Ya aka yi? Wace dubara kai? Ar-rahmatul la mutanahiya, rahama da ba ta da iyaka, baiwa da ba ta da iyaka. Kadai mutum ya gode ma wannan babban ni'ima ce. Kaga cewa to
محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da an yi mutum cikin wancan layin fa na wanda ba su karɓa ba, kuma yanzu jikokinsu na nan, jikore ma duk suna nan. To inda wancan layin aka yi shi kuma ya zai yi? To kuma ma banda aka yi mutum haka kuma ya karɓa, sai kuma ya zo ya fada mazhaban Ahlul Baiti. To banda ma haka nan sai ya zama dan gwagwarmaya tabbata addini. To wace nema kuma kake nema? To ka gani, a lokacin da mutane suka kau da kai, wasu ka yanke ƙauna, wasu ka fidda rai, wasu ma suna faɗa da a tabbata addinin ne, kai sai zama kai gwagwarmayar ka ga addinin ya tabbata. Ni'ima bisa ni'ima bisa ni'ima bisa ni'ima.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rahama Allah mutanahiya, daga nan sai aljanna. Shine la mutanahiya, rahama da bata karewa, ni'ima da bata karewa. Daga nan sai ina? Sai aljanna insha Allah. To laifin mai Allah ya maka? Kai ne zaka ɗauka kai ne mai laifi. Yawa, saboda ka kasa gode ma abin da ya kamata na neman Allah, ko kai masa abin da zai nuna ka gode. Saboda kai ka caji kanka laifukanka. To shine mu samu wurin kwana ko? Eh. Wasakhara laka kafatal mawjudati, ya hore maka dukkan mawjudat. Mawjudat shine abin da kake gani da wanda kake ji da wanda kake tabawa, su ne mawjudat. Abin da kake gani da wanda kake ji, saboda hore maka da yayi har kana iya sa iska cikin gwangwani. Eh mana, ina abun maganin sauro da ake fesawa, ina gas da ake girki. Mutum saboda kudura da Allah ya hore mashi har yana iya sa iska cikin gwangwani kuma ya kulle shi ya kullu. Mutum saboda kudura da Allah ya bashi zai iya tashi cikin sararin samaniya, zai iya nutso ƙarƙashin ruwa, zai iya nutso har cikin ƙasa, ya gano abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Mutum saboda ilimin da ya bashi, yanzu ma na ga sun kirkiro abin da ake al-istinsakh. Yanzu a Jamus sun kirkiro wani mashin wanda yake kyankyashe jarirai. Mutumin shekarar shi wajen 30 yana bincike. To yanzu ya cimma muradinsa. Kai za ka je ka kai su ga jaririn da kake so, mai launi iri kaza, idanunsa kaza, gashinsa iri kaza, halayyarsa iri kaza, kaza kaza da sauransu, ka ba da ka jira a kyankyashe maka yadda ake kyankyashe kaji. Kawai sai a kawo maka jariri yana inya inya.
To menene Allah bai maka ba kuma? Ilimi ya kai wannan marhala, ilimi ya kai kuma a istisa abin da kaman fatan jikinka sai a karkari wani dan abu, sai a je a sa a laboratory a yi hada hada da sauran, sai ka ga jariri mai kama da kai. To ka gani, ilimi ya kai wannan marhala. Saboda su suna da ƙarancin mutane, suna da ƙarancin mutane, mutanen suna ta karewa ne saboda ba sa haihuwa, suna kyaman haihuwa. Amma yanzu ta wannan hanyar za su ƙara yawa. Shi kenan kawai za a samu mai reno a yi ta ba su tarbiyya irin ta mutane har su samu. Manajojin kamfuna da manyan masu idara da sojoji da duk gasu an kyankyashe cikin wata 'yan roba-roba. Ashe komi kana iya, kai ne ba kai, kai ne ba ka so ka yi. To sai ke cewa min duni istihqaqin, ba tare da ka cancanta ba, wasu idadin, ba ma ka shirya ne ba, wa min duni su'alin wa du'ain, ba roƙo kai ba, wa du'ain musabbaqin, ba addu'a kai ba kamun haka, ba addu'a kai ba, roƙo kai ba, cancanta kai ba, kawai ka ganka ga kana kai shine. Thumma annaka fi hadha al-yawm, a wannan yini kuma, la yakunu wad'aka aswa'a ko kada ka bari yanayinka ya munana min al-yawm alladhi kunta fihi in adaman sirfan. Yanzu kar ka bari ka munana irin yadda a can sadda baka nan adaman sirfan, tsantsan rashi. Gane ai, sadda kake tsantsan rashi, wa san da kai balle ya mutunta ko kimanta ka. Yawa, to kar ka bar kanka kuma bayan ka dawo ka shigo daga rashi kuma ka zama wani abu daban. Wala shay'an bahatan, ba komai samsam. Inna Allaha qad wa'ada bir rahmati wal maghfira, Allah ya alƙawali da rahama da gafara. Taqaddam ila al-amami khatawatan wahida, kai dai ita ko koda ɗaya ne zuwa ga Allah, ita ko ɗaya. Dauri aniya, fara bittijahi atabatu qudusi, tunkari tudunka dokin ƙofa. Ba dan yana dokin ƙofa ba, ana misali ne yadda mutum zai gane. Ƙara tako ka je dokin Allah na fadan Allah madaukakin sa, dokin, astaghfirullah, dokin ƙofa na fadan Allah madaukakin sarki. Fa innahu sayakhudhu bi yadika mahama kallafa al'amr, zai kama hannunka ko mun tsawon lokaci ko abin ya wayata. Innaka illam tastati an tu'addi huquqahu, idan baka iya bayar da haƙoƙinsa baka sauke duk farillan da ake binka da abubuwan da ka bari can baya suka wuce, fa huwa sayatanazalu anha, sai ya ce to ya yafi, ba shikenan ba, an huta. In ya ce ya yafe ba, magana ta kare. Ka kasa rama, amma ya ga da gaske kai kana son karama, amma baka iyawa saboda wani dalili, ko ka yi bakin ƙoƙarin ka, sai ya ce sauran ya bari, sauran ya bari. In aka yi ana zaman ta'aziyya, ba ana cewa wani Allah jikan wani mutumin kirki ya yi kaza, kai shi wata rana shi ya mani kaza, ai wata rana kaza, ai wata rana kaza. Sai Allah ta'ala ya tashi mutum sai ya ce mashi, ka ji abin da ake faɗi game da kai? Ya ce na ji Allah ta'ala. To ka san ni na san wani abu ba wannan ba, su kun ba sani ba, ka yi aika aika, ka yi kaza, ka yi kaza, ni na sani amma su ba sani. Ce haka ne ya Allah ta'ala. Sai ce to na aje nawa, na ɗauki nasu, yanzu kai mutumin kirki ne.
Salli ala Muhammad.
Shikenan ka kuma zama mutumin kirkin, shikenan an aje wancan. To zai sai cutu da mene? Ba abin da zai cutu da shi, ba abin da zai kwaru. Duka gani sai ta nazaru anha, sai ya sauka daga haƙƙinsa. Wa in lam tastati an tadfa huquqan nasi, idan kuma ba za ka iya biyan mutane haƙoƙinsu ba da kai kwance bisa su tun na shekara da shekaru har na kwanan nan, fa innahu sayajburuha, zai biya mutanen ya hutar da kai, zai ɗauki alhakin biya saboda ya ga da gaske kake, ka kama hanya, to zai ɗauki alhakin sauran, ba za a tambaye ka ba. In aka tashi sai su ga haƙoƙinsu cikin abu, shikenan an ware, ba shikenan ba. To
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Ali Muhammad. Insha Allah muna iya da zango nan. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu, ya karɓi tubanmu, ya fi laifukanmu.
Allah ka taimake mu taimakonka, ka tsare mu da tsarewarka, ka inganta imaninmu da lafiyarmu, ka zauna da mu lafiya, ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, wanda muke iya ka taimake mu, wanda ba mu iya ka yi da kanka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah madaukakin sarki, ka taimaka ma jagoranmu, ka inganta lafiyarsa da na iyalinsa, ka ba shi rinjaye kan maƙiyansa, ka tabbatar masa da gurinsa, ka yi amfani da mu don dafa masa. Allah ta'ala ka kasance tare da mu. Allah ka tsare mana jinananmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka tsare mana garuruwanmu, makarantunmu, ƙauyukanmu, tsangayoyinmu, ka tsare mana imaninmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, ka sa albarka a cikin ‘ya'yanmu, ka jibanci tarbiyyarsu, ka sa kunya a cikin matanmu, ka tsare mutuncinsu. Allah ta'ala ka inganta tattalin arzikinmu da lafiyarmu. Allah ta'ala maɗaukakin sarki, muna roƙonka, azzaluman mahukuntan ƙasar nan ka yi mana maganinsu da zaluncinsu. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka, azzaluman mahukuntan ƙasar nan da masu kashe-kashe da masu kwasar dukiyoyin mutane, Allah ka san wa ya sa suwa suke ma aiki, ka gaggauta ɗaukar fansa kuma ka yi mana maganinsu. Allah muna roƙonka, muna kamun kafa da Muhammad ɗan Abdullahi da iyalan gidansa da wannan sa'a ta Juma'a da wannan lokaci da wannan majalisi mai albarka, bi haƙƙi Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.